Ke nake so Ushaku Nabi kin tara 'ya'yan baiwa.
Ƙungiyar 'yan ushaku akwai barada, 'Yan zamani ta tare da akwai mutan da, Da 'yan tireda a cikinta da 'yan takarda.
'ya'yan baiwa. 'ya'yan baiwa. 'Ya'yan baiwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Muhammad Maude Bashir Yakasai. A wannan ƙungiya ni a memba ne, amma dai a dalilin wannan taro kuma sai aka bani shugabancin rubuta ko kuma tattara tarihin ita wannan ƙungiya. Gabata an fara majalisi a cikin wannan ƙungiya a tun kusan ranar 10 ga watan February 1982, wanda yake asalin ƙungiyar dama ta samo asali ne daga malaman Islamiyya. A da can a Kano ba wasu ƙungiyoyi irin waɗannan gaskiya. Ƙungiya ɗaya ce ta fi shahara, ita ce ƙungiyar Hikima Club. Ita kuma Hikima Club ba wani abu suke ba, waƙe-waƙe suke haka na duniya ma zan iya cewa. Suna haɗuwa a makarantar festival kusan duk shekara sukan haɗu. To amma me suke yi? Kawai sai dai in sun je, saboda mutane ne masu hikima, sai a ɗaga hula misali, sai a ce a wannan hular waƙa. To sai kowa ya ta kawo baituka, sai kowa ya ta kawo baituka, sai a baituka da yawa kan hula, sai kuma a ɗaga wani abun sai a ce aiwa kaza waƙa. Haka ana yi waƙoƙin siyasa, ba irin waƙoƙin da ba sa yi, shi yasa aka sa musu Hikima Club. Bayan nan kuma akwai ƙungiya ta masu dala'il khairat. Bayan nan akwai ƙungiya kuma ta masu yin diwani, a ba diwani nake son ce ba wannan, a ishiriniya. Akwai kuma ƙungiya ta hilaqul zikiri. Amma ƙungiya ta masu yabon manzo sallallahu alaihi da Hausa a gaskiya a lokacin babu. Sai zuwan wannan ƙungiya a Usha'u ita ce ta fara, kuma ta fara ne daga malaman Islamiyya. Da kusan islamiyoyi da yawa suna da malamai, malami ɗaya biyu da yake musu waƙa, amma sai maulidi. Kuma bayan nan irin in za a yi biki ko za a yi sallamo ta yarinya, za a yi mata aure, to sukan ɗan gagaice ƙawayensu na wasu islamiyoyin, sai a zo a ɗan nishaɗantar da wajen, a yi waƙa islamiyya kuma a yi waƙa yaban manzo sallallahu alaihi wasallam daga wasu islamiyoyin. To daga nan shine sai Malam Ibrahim Kaulayi da wasu abokansa sai suka ga ya kamata a yi me, ya kamata a zo kuma a fara yaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine sai fara haɗa abin a ƙofar gidansu ranar wata Juma'a, ina jin 12 ne, 18 ne ga watan Fabrairu a wannan shekarar dai, da maulidi ne da 82 din. Ya haɗa, ya kirawo mutane suka zo. Mahaifinsa a lokacin Malam Yusuf yana zaune, abokin mahaifinsa a lokacin shi ma Malam Shehu yana zaune, da kuma abokin Malam Shehu shi kuma a Malam Ali Mai Mandiri shi ma yana zaune. Ana gama wannan kasida bayan an riga ya kirawo mutane da yawa a lokacin gaskiya, kusan wanda suka halatta sun kai su kusan 12. Ɗazu shugaba ya ɗan karanto su, akwai shi Malam Ibrahim Kaulayin, akwai Malam Mamuda Mai Gora, akwai Malam Mamuda Aliyu Yakilu, akwai Sheikh Malam Sani Tukur a lokacin, akwai shugaban ƙungiya na yanzu shine Malam Hamisu Tukur Gadon Kaya, da shauransu dai sun tattaru. Ana gamawa sai shi Malam Shehu sai shi ma ya ce yana so a je a yi masa irin wannan abun a gidansa ranar da sati ya zagayo. Aka je aka sake, an samu ƙarin wasu yan kusha'un irin su 'yan mutanen Zawa'i wajen su huɗu sun zo. Daga nan da sati ana gama wannan sai shi ma Malam Ali Mai Mandiri ya ce shi ma yana so da Allah ya masa irin wannan abin a gidansa. A lokacin mutane cika suke fiye da yadda kake tunanin cika, ana cika saboda me? An zo da wani sabon al'amari. To tun daga lokacin shikenan kuma sai Kushawu ta bazama. Duk wasu wanda suke rubuta waƙoƙin yaban manzala da Hausa sai suka fantsamo, suna ta zuwa, suna ta zuwa. To fa ƙungiya sai ta cika kwari. Da ta cika kwari, a wasu in sun zo sai a raba dare ba samu sun yi kasida ba. To lokacin da ake tunanin bawa ita wannan ƙungiya suna, an bujiro da sunaye guda uku: Ushaqun Nabi, Ahbabun Nabi da kuma Jama'atul Ahbab. Shi Malam Ali Yan Tandu, Malam Sidi Musa sai je samu Malam Ibrahim Kaulayi shugaban mawaƙa, sai yake ce masa ina so zan buɗe wata ƙungiya ni ma, saboda mun yi yawa yanzu, mu in mun taho daga can ba ma samun, in mun zo nan ba a samu a gabatar da mu. Sai Malam Ibrahim Kaulayi sai yake cewa ba matsala, ka iya zuwa ka yi. Da aka zauna mitin, Malam Ibrahim Kaulayi sai ya bujiro da wannan tambayar, wannan maganar. Yan ƙungiya suka ce a'a, ba su yadda ba. Sai yake cewa to idan ba ku ba shi dama ya je ya buɗe ƙungiyar ba, za su iya zuwa su je su buɗe ƙungiyar kuma zama abokan gaban mu. Shikenan Malam Sidi Musa shi ma ran wata juma'a sai ya gayyaci Malam Ibrahim Kaulayi, ya je can masallacinsa nan unguwar 'Yan Tandu, Nan bayan sun riga sun gama harkokinsu na ɗariƙar ta Arusiya, sai Malam Ibrahim Kauro sai tabbatar musu da ƙungiyar. Sai suka ce to sun sa mata suna Ahbabun Nabi. Kaga sunan nan Ahbabun Nabi yana daga cikin sunaye da aka gabatar a wancan zama da 'yan kushawa suka yi na samar da sunan ƙungiya. Aka sa mata Ahbabun Nabi. Ana nan ana nan, ba fi wata ɗaya ba wata biyu, sai Malam Ali Antandu da shi da Malam Rabi'u Usman Baba, su ma duk 'yan kusha'u ne da su ma sai suka kafa wata ƙungiyar tasu, sai suka sa mata Jama'atul Ahbab. Kaga abu ya sake juyawa. Ana nan ana nan, sai Bashiru ɗan Musa shi ma sai ya gabatar da tasu Jindin Nabi. To fa sai ƙungiyoyi kuma suka fara inshiradi, ƙungiyoyi suka fantsama. Dalilin kuma samar da 'yan Kagama Lafiya su kuma daga ƙungiyar kusha'u abin ya fara fitowa. Sai wasu mutane za su gayyata, sai su ɗan ware mutum huɗu, mutum biyar, mutum shida daga cikin 'yan ƙungiyar kusha'u, sai aka sa musu Kusha'u Selection. To daga nan su ma 'yan Kagama Lafiya, sai mutum a cikin ƙungiyarsa sai ya ware shi ma ya ci shi ma kasidunsa kawai zai rinƙa yi. Aka dai abin ya fantsama dai har aka zo kuma yanzu ma babu ƙungiyoyin. Mafi yawan ƙungiyoyin nan yanzu wadda take shuhura, wadda muke jin kanta dai guda ɗaya ce daga kusha'un nan, sai kuma Huddamun Nabi. Kusan su ne dai ƙungiyoyi wanda dai yanzu ake ɗan jijjin kansu da cikin irin ƙungiyoyin da aka kafa tun kusan shekaru suka shige. Wannan shine daga cikin gudunmawa kuma da ƙungiyar Kusha'u ta bayar. Zan faɗi ɗaya ko biyu. Kafin ƙungiyar Kusha'u, mutanen Kano, ko in ce samarin Kano, sun bazama sun shiga wani hali. Wani irin hali ne? A lokacin ba abin da suka fi mai da hankali shine sai irin rawar bungalo, rawar shalama, raye-raye na ba gaira ba dalili. Duk samari sun tafi wannan. Wasu kuma ba raye-rayen ne a gabansu ba, a'a, zuwa kallon bidiyo, musamman sinima. An fi sa dama abubuwan Indiya. Sai kuma gidaje da aka rinka buɗe gidajen kallon Indiya shi ma dai a lokacin. To samari duk kusan sun tafi nan. Ƙungiyar Kusha'u tana zuwa, Allah sai riga haska wa samarin, sai suka karkato da ka zuwa wannan gidajen kallon. Wani ma ka tambaye shi, an taɓa yin irin gidajen kallo, mu ko mu a nan ya sai akwai su wajen guda uku ne, amma yanzu sun mutu ba a yi. Alhamdulillah, zuwan wannan ƙungiyar ne ta karkato su. Zuwan ƙungiyar Kusha'u ce ta ƙara wa gwamnatocinmu na ƙasar nan, ta ƙara mara musu baya wajen tabbatar da shari'a. Ƙungiyar Kusha'u ce ta ƙara karya lagon masu yawan suka da zagi da mai da abin nan akan sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiyar Kusha'u ta ba da gudunmawa gaya wajen fito da daraja da kima ta sahabbai. Ƙungiyar Kusha'u tana ba da kariya, duk wanda ya soki manzo sallallahu alaihi wasallam a duniya ana jin aman ƙungiyar Kusha'u tana ba da martani sosai. Wannan kaɗan daga cikin gudunmuwar da ƙungiyar Kusha'u ta bayar.
Ba shakka sahabu sun yi wa kowa rata, don kuwa malamin su ba a yau tamkar shi ba. Wasu daga sun tsiro tsiro ba sa tankawa, waye za a soki annabi ya ƙi yin tsawa? Sai buhululi, sai fa zindiki, sai wawa. Ya jama'a, ku tashi, kada ku ji tsoron kowa, mai ƙaunar rasuli ba a san shi da rauni ba.